Dan Allah jama'a masu daraja, idan har za a ce alfasha tsakanin mace da namiji ya zama haramun, har Hindu tana magana cewa wannan ɗiya tana aikatawa, ai aikin bayi ne. Ina yau sai zaman wai har an samu wasu namiji yana neman namiji, mace tana neman mace a garin musulmi, a ɗiyan musulmi. Kuma duk masu ƙoƙarin su ƙwato ma mata haƙƙinsu ko 'yancinsu, wannan magana ba damu su bace, ba damu su bace. Kai ya kamata a matsayinka na uba ka bincika cewa ɗiyarka su wane ne ƙawayenta. Galiban mutane suna tasirantuwa da abokanai. As-sahibu sahib, aboki yana jan mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mutum yana kan ɗabi'a da addinin abokin shi, kowa ya duba ya gani wane ne abokin shi. Duba ka ni waye abokinka. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa in na zo kaka gaya mini kai waye, abin da nake so gaya mini su waye abokananka, zan gaya ma kai waye. In ka gaya min su wane ne abokananka, ni zan iya gaya ma kai kin waye. Domin ka'ida ai ƙwarya ta bi ƙwarya. Wannan shine ka'ida.